Madalla jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri mai mahimmanci, shirin Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Rashidat Adamu Muhammad, ni ce zan gabatar da shirin a yau. Sa'an nan kuma manyan bakin namu, zan fara daga bakuwar cikin gida, wato abokiyar aiki Maimunatu Musa. Barka dai da shigowa, Maimuna.
Yawa, barka mu dai Rashidat, ya aiki?
Lafiya kalau.
To, sannu mu.
To madalla. Sa'annan kuma daga tsakiya bakuwar tamu, na san dai wannan shine karo na farko da kuka fara ganin ta a wannan shirin namu, wato ba kowa bace illa Safiya Rabiu, matashiya ce dai. Barka mu dai da shigowa cikin shirin namu, Safiya.
Barkan mu dai, ya aiki?
Lafiya kalau, barka dai da zuwa. So masu kallon mu, a yau muna ɗauke da wani sabon maudu'in: shin bayyana soyayya ga ɗa namiji, shin yana rage darajar mace ko a'a? Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo za ku ji bakin namu me suke tafe mana da shi dangane da wannan maudu'in namu. Na san da dama samari da 'yan mata suna son su ji shin ya dace mace ta bayyana wa namiji soyayya idan ta gan shi tana son shi, koko yin hakan idan ma tana son shi ta bayyana masa soyayya nata, hakan shin zai rage mata daraja? Idan muka dawo shirin namu zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, domin ku a yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Barkamu dai da dawowa, Malama Maimuna.
Yawa, barka mu dai Malama Rashidat.
Barkamu dai da dawowa, Malama Safiya.
Barkanmu dai Malama Rashidat.
Yawa, barkanmu dai. To Malama Safiya da kuma Malama Maimuna, kafin mu tafi hutu na bayyana mana mai maudu'in namu yake ɗauke da shi akan abin da za ku tafka muhawara.
Haka.
Shin bari in fara da ke Malama Maimuna. Shin kina ganin bayyana mace ta bayyana wa ɗa namiji soyayya idan ta gan shi, misali idan mace ta ga namiji ta ga ya mata tana son shi, shin ya dace a ce ta bayyana masa soyayya da take masa, ko kuma kina ganin hakan ya rage darajar ta zai yi a matsayinta na ya mace?
Ba wani rage darajar da zai yi.
Na'am, dalilai.
Eh, in kin ga ɗa namiji kina son shi, akwai yanda zaki approaching ɗin shi, zaki mishi magana na fahimta. Sai kiga cikin kankanin lokaci an yi an gama. Amma wasu mata ana ganin kamar in kika ɗa namiji kina son shi kika mai magana, kamar zubar da mutunci ne. No, yanda kika gabatar da kanki a wajensa, to haka zai tafi da ki. To shi yasa mu mata muke ganin kamar idan mun je mun yi approaching ɗa namiji mun ce da sunan muna son shi, sai irin a ce a zubar da mutunci ne, a baki da class da dai sauransu. Ai ba don social media ba ne ba, a TikTok ka
Yanzu dai idan na fahimce ki, kina nufin misali yanzu dai idan na ga wani ina son shi, in je kawai in tunkare shi akan ina son shi.
Warai. Sosai.
So ke ma za ki iya yin haka kenan, Malama Maimuna?
Sure, Me zai hana?
Ko dai kin ma kin taɓa yin haka din?
A'a, ni ban taɓa yi ba. Bata kama ba, in ta kama kuma ai za ka yi.
To gare ki Malama Safiya, kin ji yadda dai Malama Maimuna ta ce, ita ta ce ba laifi ba ne ba idan mace ta ga namiji tana so ta je ta tunkare shi ta gaya masa. Shin ki a wajen ki ke kina ganin ya dace mace ta je ta bayyana wa namiji soyayya ko da tana son, duba da yanayin yadda aka san mata, an ce mata akwai su da jan aji? Sa'annan kuma mace ya kamata, wasu sotari suna cewa namiji shi ya kamata a ce je tunkari mace. Shin kin yarda da magana da Malama Maimuna ta yi?
No, gaskiya a taƙaice ban yarda da maganar da ta yi ba, saboda so tari da yawa maza idan ka ce kana son su, so za su yi using wani opportunity din wajen wulaƙanta ka. Dama ce ta zo musu da ba za su duba wannan son da kake musu ba. Kamar zubar da aji ne dai ma ka ce ma namiji kana son shi. In ka ce kana son shi, zaka fuskanci abubuwa da yawa, ko da a ce ya amince daga baya, amma zaka fuskanci ƙalubale daban-daban dangane da hakan.
Na'am.
To Malama Maimuna, kin da ji mai Malama Safiya ta ce, kina da wani ƙarin bayani?
Yanda kika gabatar da kanki, a haka zai tafiyatar da ke. Yes, akwai yanda zaki gaba ki ce, okay, misali yanzu in ga wani namiji ina tafiya, in ce, "Kai Rashida fa, na ga Ibrahim fa, ina son shi ya min." To ki a matsayin ki na ƙawa, akwai shawarar da zaki bani, is left for me in ɗauka ko kuma in bari?
A matsayina na ƙawarki, idan misali kamar da kika yi magana, a matsayina na ƙawarki zan ce kar ki gaya mai.
To zan je in zauna.
Kamar yanda ba wai a ce wai ko ina bayan Safiya ba.
Na'am.
Kamar yadda Safiya ta yi magana akan ya dace, an san dai so gaskiya ne aka ce diyan da aka yi ba zai yiwu a ce mace, ni ina mace, wai idan na ga namiji, na san idan na ga namiji zan ji wannan ya kwanta min a rai, amma ai a matsayin ki na mace ba kya ganin gwara ki zama mai controlling din zuciyarki?
Ai kin san ita zuciya da abin da take so.
Da abin da take so, amma wani abin da kar ki ce na goyi bayan Malama Safiya.
Kuma idan na ga idan na ga ɗa ina son shi, Ba ta ce goyi bayan shi bane, gaskiya ne.
Kin san wani abin da muke so ba samu bane.
So ba samu bane, kuma wani lokaci abin da zuciyar muke so, wani lokaci ba alkhairi bane a gurin mu, kuma wani lokaci kuma alkhairi ne, tunda har a lokacin su annabawa ma, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Maimuna. Sayyida
Sallallahu
ita da kanta ta kai kanta gurin shi. Da
Amma ban ki miki ba, zamanin annabawa kika ce.
Zamanin annabawa kika ce, Safiya.
Dan yanzu a wannan zamanin, abin da ya faru a zamanin annabawa ba za a taɓa yin shi ba a wannan zamanin namu da muke ciki.
Zamanin annabawa ƙwarai. Za a yi shi saboda na Allah ba su gama ƙarewa ba.
Because abubuwan da ya faru a zamanin annabawa, wancan zamanin annabawa ne, amma mu a zamanin mu yanzu gaskiya ba zai yi ba, saboda idan kika ce a zamanin annabi ya ga mace ya gani yana so kuma ya aure ta, irin ya mutunta ta, amma a zamanin mu yanzu wannan abin da ya faru a da, gaskiya zan iya musa miki ba zai iya faruwa.
Kar ki ce gaskiya, Kar ki ce ke baki san gaibu ba, kar ki ce gaskiya.
Namiji ma
Maganar gaskiya bai taso ba, saboda me? Mazan na Allah suna nan, ba wai sun kare bane, ba ta garin kuma suna nan.
Amma kafin ki samu na Allah kuma yanzu yayi wuya a wannan zamanin.
Eh, yanda kika approaching din kanki a gurin shi namijin.
Amma Malama Maimuna- Malama Maimuna, idan muka duba fannin da akwai samari, akwai maza so tari, za ki ga wasu maza su suka zo suka za su ga yarinya su ce suna son ta, tayi musu, suna son za su aure ta, sun zo su wajen ta, su suka ba su suka ƙwanƙwasa ta amsa.
Na'am, Malama Rashidat.
Kuma sa'an nan su meye yasa wa'annan mazan su da kansu ba sun kawo kansu, su suka kawo kansu, amma ƙarshe kiga suna wulaƙanta mace.
Abin da yasa kika suke wulaƙanta ta.
Ina ga mace ta kai Ina ga mace ita ta kai kanta?
Abin da yasa kika ga suke wulaƙanta mace, wani zai zo da niyyar kudirin aure, kin fahimce ni? Zai zo da niyyar aure a tattare da shi, amma me, wasu mazan suna gwada mace, zai gwada ki abu ɗaya biyu, idan kin faɗa zai ce, "O, wannan haka take, to bari na bi ta a haka." Sai ije maganar aure, sai bi ki a haka, ya playing ɗinki a haka. Gobe ki zo ki ce, "Ai ya yaudare ni." Wannan ma ya zo shi ma ya miki, ke ba za ki zauna ki tunani da kwakwalwanki ba, sai abin da ya gaya miki sai ki bi ba, ba ki da law kwata kwata.
Dakata, bari zo ga game da magana da kike, Malama Safiya. Kin ji dai magana da Maimuna ta faɗa. Ita Maimuna, idan na fahimce ta, tana nufin cewa da ni da masu kallo, ba dai san ku masu kallo me kuka fahimta ba a tattare da magana nan da Maimuna take yi. Ni dai a tawa fahimta, inda na fahimci Maimuna, shin tana nufin cewa mace ita take ba wa namiji daman idan ma wulaƙanta ta zai yi, ko misali a ce namiji zai nemi mace da harkan banza. Shin ki yarda da wannan magana da Maimuna ta yi?
Gaskiya ban yarda ba, saboda a wannan zamanin da muke ciki, in kin lura, namiji ma shi ya zo ya ce yana son ki, ya kika kare, bare kuma ke kika zo kika ce kina son shi. Kafin ki samu yanzu na maza, kafin ki samu nagari guda biyu, kin samu batattu guda 10. Za ki ga namiji ya zo miki da niyan cewa yana son ki ne, auren ki zai yi, amma kuma a zahirin gaskiya ba haka bane. A zahiri dai ya nuna yana son ki, amma ba ni ba haka bane.
Saboda na ji labarin waɗanda ma na ji labarin ma wanda ma zai kai ya kai sadaki, aka yi aka sa rana, aka yi komai, daga baya kwata-kwata ba ma magana auren bane ba.
Tabbas za ki ga an sa rana, wani ma ana gobe ana jibi kuma zai zo ya fasa. Kawai wani zai shigo rayuwanki ne don ya lalata ki. Ina kuma da ya samu space cewa ke kika zo kika ce kina son shi.
Ke kika kai kanki. An ce mu yi koyi da
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma wani abin idan kika duba, Malama Maimuna, mazan yanzu ba za ma a haɗa mazan yanzu da zamanin annabawa kwata kwata zai ma yiwu ba.
Ba za a haɗa mazan yanzu da zamanin da lokacin su annabawa.
Saboda na farko Saboda na farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wulaƙanta matayen shi ba.
Kwarai.
Za ki ga namiji yanzu shi zagi zagi ba komai bane, ya zagi matarsa, ya daki matarsa ba komai bane. Wasu ma basu daraja 'yan mata, basu daraja matayensu ba. To shin Maimuna kina magana, shin malama mai na'am, shin Malama Maimuna kina ganin cewa kamar yadda kika ce wai idan mace tana son namiji ta kai kanta, ni kuma gani ne, masu kallo fa ku ce ina bin bayan Safiya, ni a nawa ganin kenan, a matsayina na cewa ya mace da ya mace ne, a matsayina na ya mace gani nayi Gwara mace idan kina son namiji ki daure, so ba samu ba ne.
Tabbas, kuma a hakan soyayya aka yi. Auren soyayya aka yi.
Akwai abin da idan kana son shi ba alkhairi ba ne kwata kwata, gwara ka bar shi.
Wani kuma alkhairi ne a gare ka.
Ni kuma gani nake gwara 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 ka auri wanda yake son ka akan wanda ke
Saboda me? Akwai na garin suna nan ba su kare ba.
Tabbas, ko da a ce namiji irin shi ya zo ya ce yana son ki, kar ki nuna mishi cewa soyayyen ki yafi nashi.
zaki mutu kina son shi.
Gwara ki bari ya nuna miki son da yafi nashi, because a haka zaki iya control nashi. Amma idan namiji ya fahimci cewa soyayyen da kike mishi yafi nashi, Tabbas, mu mata muna da rauni kamar yadda
Musamman mu mata rauni gare mu.
A wannan zamanin, wallahi har gobe ina faɗi, masu kallon mu suna nan suna jin mu, na Allah ba su kare ba, kuma suna nan.
kika faɗi.
Irin wa'annan da nake faɗa a kansu suna nan. Akwai so tari da dama ki ga ma'aurata, ki tani kamar shi ya fara neman ta. Ita ta fara kawo mishi zancen soyayya. Saboda me? Na ɗaya, ta duba yanayin mu'amalan shi da mutane da kuma makota da kuma wajen aiki da kuma addininsa, kuma ta yarda da tarbiyyansa. Shi yasa ta fara tunkarar shi da maganar soyayya.
Idan kuma ta yarda tana idan kuma
akwai akwai da ta tunkare shi, zai san cewa eh yes, wannan yarinya ba karamar yarinya bace, kuma ba zo da harkar wasa ba.
Amma malama Maimuna, karki ce na tare numfashin ki, ba ta ganin akwai wasu mazan da suke ɓoye asalin halayensu, abin da suke yi a gida da
Na'am. Sai bayan aure sai su fitar.
Shi yasa na ce to ai shi na ce miki ɓata garin da na Allah.
abin da suke yi a waje.
Na Allah ba su
Ai, kin yi
Malama Maimuna, ba mun katse ki ba.
kare ba. Na Allah ba su kare ba, suna nan. Ba zancen katsewa ba ne.
Ba a ce miki babu ba.
Dakata ki ji. Na Allah ba su kare ba, suna nan. Wanda ko yau na buɗa ki nace ina son wani, idan na Allah ne, yanda zai riƙe ni, ko shi wanda ya zo approach ɗaya na ce yana so na da kanshi, wallahi ba zai riƙe ni kamar wanda ni na ce mishi ina son shi ba.
Kin yi wani magana, Malama Maimuna, Malama Maimuna.
Saboda me? Zai fi mutunta ni. Saboda me? Karfin zuciya ne.
Ba na hankalinki na Malama Maimuna, kin yi wani magana.
A yasa har kika iya buɗewa kika furta ɗan namiji ai ba karama ba ne ki furta cewa namiji kina son shi ba ai.
Malama Maimuna, ba na hankalinki na kin yi wani magana, kin ce mace watakila mace ta ga namiji tana so, ta ga idan ta ga namiji tana so, ta ga yanayin halayen shi ne da ɗabi'unsa da mutane. Shin wasu mutane ne, wasu mazan da zaki ga duk duniya sun fito sun nuna wa duniya su nagari ne, alhalin a can cikin su ba haka ba ne ba fa? Su kuma me zaki iya cewa akan wannan?
To ai su ne ɓata garin ai.
To ai shine nake son ki gane wani abu. Mutum ya fito fili ya nuna wa mutane ɗabi'unsa, akwai wani zaki ga mai kuɗi ne.
Yes, akwai maza da yawa zaki ga ya fito miki da
Malama Safiya, dan dakata tukuna. Zaki ga akwai wasu mazan da za su fi wasu irin, misali a ce yana mutum yana da kuɗi, zai fito zai nuna ma duniya shi yana taimakon al'umma, har ki zo ki ga ai ana ci ai wannan mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, ai akwai shi da kyauta, alhalin gidan shi iyalansu ba su ci ma sun koshi ba, amma ya je ya ba mu waje. Kuma ke kina magana akan cewa ta ga, to irin wannan ke ba sai ki fada hannun shi ba, ki tunanin nagarin ne, sai ki je gida ki ga alhalin ba haka ba.
Yes, saboda me?
Shi yasa fa a duniya in kana son ka nemi abu ko ka bawa Allah zaɓi.
yanayin Yanayin da zuciyanki yake, yanayin da zuciyanki yake, sai ki ga ke kin zama silan canzawarsa a wannan halayen da ake faɗan nan.
Ka bar wa Allah zaɓi.
Ki je gidan ba za ki ji, za ki ji mana, za ki ji mana.
Idan kuma idan kuma yanayin zuciyanki kuma ya zo ya sa kika fada a tarkon shi, kika zo kika kasa fita fa?
Tsaya ki ji mana. Tsaya ki ji mana. Yanayin zuciyanki, ki je gidan ya aure ki, wannan halayen shi da ake faɗan nan, ki zo gidan, in kika je gidan ki ga ba haka ba ne, ki ga ya canza, yana kula da matayen shi. Kuma fa in ya zo ya canza, kuma fa ya zo ya ce, "Ah, to ai kafin ki ga mace ta buɗe ki ta ce wa ɗa namiji tana son shi, so ɗin ma ba na lalaci ba, na aure ne, wanda ita soyayya bai wuce nan da wata ɗaya wata biyu a yayi auren nan a gama, a je a tare a zauna ba." Saboda wata kiga mace ta ce wa namiji tana son shi, a yi ta soyayya, ta soyayya, ta soyayya more than shekara ɗaya, shekara 2. Me ma'anar wannan? In kin ga mutum ko sheranki yana so, in an daɗe soyayya wata ɗaya, wata 2, ka'ida kenan a yi auren nan. Wanda aka yi auren ma aka je gidan, sai kiga Allah ya taɓa zuciyar shi a sanadiyan ki, sai kiga gidan nan yayi albarka.
To kin dai ji Malama Safiya, kin ji mai Maimuna ta ce.
Na'am, ban ki mata ba, akwai nagarin, amma kamar yadda kika faɗi, ana ce mace tana approaching namiji ta ce tana son shi, kuma a dace a samu nagarin. Ba a ce miki ba a samu ba ne, amma a wannan zamanin, karnin da muke, gaskiya yana samun da wuya. Kamar zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kin gana na Khadija ta so shi kuma ya amince ya aure ta.
sosai, Sosai.
To kina tunanin inda a wannan zamanin, kin san a wancan zamanin tana da dukiya. To a wannan zamanin da muke, zai iya yiwuwa mace ta taso tana da dukiya, kuma ta ga wani ya burge ta ko matashi haka, ta ce tana so. To a time inda za ta yi approaching din shi, maybe zai duba wannan qualities din cewa tana da kuɗin ko wani abu, ya aure ta.
Ya aure ta ba dan
To ai A musulunci ma ya faɗa, in za ka auri mace, ka auri mace saboda abubuwa guda huɗu.
Ba dan Allah ba. Ko kuma ma ba dan kuɗi ba.
Ana auren mace don dukiyanta, don kyawanta,
Ana auren ta don kyawunta.
Yes, ana aure dan dukiya, dan kyawu.
don asalinta, da kuma ɗabi'unta.
Amma wani ba dan Allah da annabin kuma zai so ta dan kuma wannan dukiyan ba. Wani burin shi kawai ya aure ta ne wannan dukiyan ya mallake, ya zama mallakin shi.
ya zama na'am.
Sai kuma daga baya ya rabu da ita, ya fara wulaƙanta ta, ko kuma a san inda zaki dawo wannan kuɗin babu, ko kuma wannan ken naki da ya aure ki dan shi ya dishe zai zubar da ki a gefe, zai ma iya ce miki dama tun farko ba ni na ce ina son ki ba,
ke kika ce kina so.
Ai shi yasa na gaya miki tun farko, kafin ki approaching shi ɗa namijin, idan kika kai ma Allah kuka kika gaya mishi, ai Allah zai dubi wannan zuciyanki ɗin nan sai ya musanya mishi. In ma yana da niyyar ya cutar da ke, to Allah ma ba zai bashi wannan
Yes, Allah an ce Allah.
To Kina nufin cewa idan kana son namiji kawai ka bar wa kanka kenan a yanayin maganar
Baki ji me na ce ba? Idan kina son namiji kika gan shi, ai ba daga ganin mutum farar ɗaya ba, aljani ne mutum, sai kawai ki ce mishi ina son ka ba. Sai kin tsaya kamar da shi ma zai tsaya ya karance ki, sai kin tsaya kin dan karanta halayensa tukunna, sai ki koma ga Allah ki yi addu'a. Idan wannan abin da kike so kika ƙoƙarin aikatawa, idan alkhairi ne, Allah Ubangiji ya tabbatar. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya misaya miki shi da mafi alkhairi. To idan har alkhairi ne Allah ya tabbatar miki, sai ki ga wannan mugun halin shi nan da wani kudurinsa da yake da shi a kanki, sai ki ga Allah ya sauya shi.
To Malama Maimuna, idan muka duba misali, idan mace ta fara neman namiji kuma suka yi aure, hakan zai iya shafar yadda namiji zai rinka irin kallon mace, kamar magana da Safiya ta yi yanzu?
Akan me zai shafe ta? Saboda ta fara approach din shi da sunan soyayya shine zai shafe ta? Ba zai, akan me zai shafe ta?
Malama Safiya, ba kya ganin zai shafe ta irin wannan?
Tabbas zai iya shafanta, kuma zai iya shafanta kamar yadda kika Yawa, kamar yadda na yi magana.
Kamar yadda kika yi magana ba? Kika ce idan misali kamar a ce namiji ya mace tana da ɗan dukiyanta, ta ga namiji tana son shi, za ta aure shi, har ma ya kai ga sun yi aure, sannan daga baya wani ɗan saɓani ya zo ya shiga tsakanin su, ya ce ai daman ba son ki nake ba, ba ni na fara na tunkare ki na ce ina son ki ba, ke kika ce kina so na. Kin ga wannan ma mai mana, kin ga wannan ma abin a duba ne.
Kuma dama na so ki dan kuɗin ki ne. Kuma kamar yadda kika ce zaka iya kai ma Allah, kamar zaka iya roƙon Allah ya zaɓa maka. An san cewa Allah maji roƙon bayinsa ne, but still wani mazan da yawa, matasan mu yanzu, daga matasan har masu matan, zaki ga a waje suna da ɗabi'u masu kyau. Duk yanda zaki ki bincika don ki nemo wani aibin su, ba za ki taɓa samu ba. A sai kin shiga daga ciki kafin nan zaki fara fuskantar wasu ƙalubale. Abin da ma da bai taka karya karya ba zaki ma namiji, saboda ya san cewa ke kike son shi, zai dinga wulaƙanta ki, yana kawo miki attitude kala kala. Kuma bayan a waje ba haka abin yake ba lokacin da kika yi approaching din shi. Duk yana kasancewa.
To kin ji Malama Maimuna.
Ba su kare ba nagarin. Ni dai har yanzu dai ina standing akan mazan wanda zaki je ki approaching din shi ki ce da sunan kina so wani, har ku yi auren ku hayayyafa, in ba ke kika taso da zance kika ce gashi gashi ba.
Idan muka duba kuma misali yanzu idan muka duba irin ta wannan fannin, wasu me yasa wasu mazan suke son mace ta nuna musu soyayya, amma da zaran sun samu kanta, idan ta nuna tsantsa tana son su, sai kiga suna mata kallon ai ba ta da daraja, ko kiga suna cikin abokanai ana magana jin manta da ita, ai ba za ta iya rabuwa da ni ba.
Sai soyayya ya koma kansa. Bai san kansa ba ne.
Ai na riga da na lashe mata zuciya, ba za ta iya rabuwa da ni ba, kaza dai kaza.
Bai san kansa ba ne. Bai san kansa ba ne. Bai san kansa ba ne.
To kin ga To irin wannan ai ni kuma mai mana malama mai mana irin wannan irin wannan ai sai in ce gwara ai kawai mace tun farko ta kama kanta.
Kuma irin wannan magana ba zai iya faɗi a gaban
Bai san kansa ba ne. Wa'annan mazan suna nan, wa'annan irin wa'annan ai mazan sun kasa kashi biyu ne kamar yadda matan suke. Shi wancan da zai je yana aibata ki a waje, yana cewa ai na riga na gama da ita, na lashe, ba ta taraye babu ni ba, idan bata ji murya na da sauransu, irin wa'annan an san su suna nan. Amma na Allah wanda ya san cewa ba ƙaramin abu ba ne mace ta buɗe baki ta ce ma namiji, "Wani, ina son ka," wallahi wallahi ya kamata ya jinjina ma lamarinta. Kuma duk namijin da ya san kanshi, har abada ba zai taba daina ganin mutuncinki ba. To a lokacin za ki samu wani matsayi na daban a cikin rayuwarsa.
Ke yanzu zaki wannan tunanin, amma shi wani namijin ba zai yi ba.
Duk namiji da ya san kansa. Amma wanda bai san kansa ba to shine Kuma ba kowane namiji ba ne kika zaki take approaching da sunan kina so ba. Ki san kanki tukunna, ki san namiji zaki take approaching da sunan su.
To ta ya kike da full confidence akan wanda zaki je ki approaching?
Bincike zaki.
Akwai binciken da ba zai baki abin da kike so ba.
Zai ba da. In kika yi da kanki, ba sai kin sa wani ya
Akwai binciken da ba zai baki abin da kike so ba.
Tabbas, kamar yadda Safiya, akwai
Wasu suna da kyawawan ɗabi'a a waje ne kawai.
Idan kuma bai baki idan kuma bai baki abin da kike so, bincike da kike nema baki samu ba, ki ne samu ne, saboda wani lokaci tsawalawa abu ma ba shi da kyau, zurfafa ma abu. Idan kika iya binciken ki
Bari mu je mu dan numfasa maka dawo sai mu ci gaba. To masu kallon mu, kun ji yacce dai maudu'i namu ta kasance. Muna fatan kuna biye da mu har yanzu daga farkon shirin har zuwa ƙarshen ta. Za mu je mu dan kurɓar ruwa, idan muka da shirin namu zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu dai da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna fatan kuna biye da mu, domin ku a yanzu muna rukuni na ƙarshe inda zamu nan da tabarman shirin namu. Sannan muna fatan kun ji daɗin yadda shirin namu yake kasancewa a yau. Barkanmu dai da dawowa, malama.
Yawa, barkanmu dai, Malama Rashidat.
Na'am, barkanmu dai, Malama Safiya, da dawowa.
Barkanmu dai, Malama Rashidat.
To masha Allah. To Malama Maimuna, kafin mu tafi hutu ke bayani sai na katse ki.
Haka ne. Yawa, maganan da muke akan namiji.
Na'am. Akan namiji ko maza?
Yes, mun tsaya a daidai bincike akan namiji.
Maza. bincike. To idan kika yi bincike iya gwargwado, ba sai kin tsawala ba. Ban ga amfanin tsawalawan ba. Shi namijin ƙwarai
Wasu kuma suna cewa in kana soyayya ko kana son mutum, babu amfanin ka wani tsaya kana bin diddigi kana bincikensa.
To me amfanin binciken? Shi namijin ƙwarai fa, daga kin gan shi kin san shi. Ba sai an faɗa ba.
Na raba ki Malama Maimuna.
Namijin ƙwarai mai addini, wanda yake da alkunya, kuma ya san ya kamata.
Amma ke Malama Maimuna, ba kya ganin cewa ana yawan samun labarai, zaki ga namiji yana ibadansa cikakkiya, amma kuma a zuciyansa yana nan, ko kuma in ce a lungu yana nan yana aikata wani aikin
Ai
Most time ma kamar irin malamanmu, zaki ga su suke zuwa suna wa'azantar da mu, suna faɗakar da mu akan zamantakewa na rayuwa ko yadda rayuwa take tafiya, amma kuma in kika bincika cikin gidansu, wannan abin da suke faɗi ba haka bane.
aikin.
Shakka babu, magana ki gaskiya ne, amma ai babban arziki ne, babban arziki ne mace ta buɗe baki ta ce maka, "Wani, ina son ka," ka jinjina ma zuciyarta, saboda ba kowace mace za ta iya furta ta ce wannan mace tana son shi.
To, amma ke kin A kin buɗe baki kin ce ma namiji kin buɗe baki Misali ni in buɗe baki misali yanzu nan, misali ni yanzu nan ga namiji ina son shi, in buɗe baki in ce mishi ina son shi, daga baya zo yana wulaƙanta ni, yana wulaƙanta da abin da nazo na gani ba ni na kai kaina ba.
Kuma in kika in kika mishi maganar so
Shi yasa ni fa nake cewa mace fa kawai mace ta kama kanta.
Tabbas.
Ko da namiji yana son ki. Sa'an nan idan muka zo fannin roƙo, roƙo da rashin irin, misali ki ga namiji kana soyayya da mace, bari mu duba fannin wannan kuma, in ce namiji da mace suna soyayya, mace budurwarka bata taba buɗe baki ta ce baka, "Wani kaza, saka min kati." Ko a matsayin ka namiji ne mai tunani, yana ya dace a ce ko katin ₦100 ne, bari in sa wani kaza yau, bari in mata kita, bari in sa mai mana katin ₦100 nan a waya. Wasu ba sa yi.
Ƙwarai.
Ni kuma gani ne cewa na yi nake duk namijin da maza wayanda suke kashe ma kuɗi su suke so, wayanda kuma ba sa masa komai ba sa son su. Sai ki ga namiji yana son mace, ya je yana, misali yanzu ke Maimuna, kina da saurayi, kina soyayya, ke wani saurayi zai ɗauki kuɗi ya baki, sai ki ɗauki kuɗi ki ba wani saurayi, shi kuma wani saurayi da kika ɗauki kuɗi ki ba shi zai ɗauki kuɗin ya ɗauka ya ba wa budurwar shi. Shin wannan za a ce ke yake so ko kuma ita wannan budurwar ta sai yake so?
Ikon Allah. A ita wance yake so ai.
To kin gani.
Kuma sannan zai iya yiwuwa kin ga saurayi ko kin ga namiji kina son sa, za ki ga most time ma akwai lokacin da zai kasance ke za ki koma kina mishi hidima ko kina mishi ɗawainiya, yana kasancewa ko kila wanda kika gani cewa kina so kisa akwai abubuwan da ba zai iya miki ba.
Amma Malama Safiya, bari in miki wannan tambayan guda. Za ki ga akwai mata masu bani bani, yan bani bani, da maza masu hannun yan dambe. Shin kina ganin ya dace a ce mace idan ta ga abu tana so ta ce ma namiji ya mata? Irin idan ta ga abu, ke ne yau kin ga a baya namiji ya siya miki, gobe ke ne anko, jibi kina ganin ya dace a ce namiji a matsayin ki na mace ki tambaye sa kuma namiji ya ɗauka ya baki?
Bai zama dole namiji sai ya miki abu ba, amma a soyayya ka yi ma budurwanka abu kyautatawa ne.
Ke kuma fa, Malama Maimuna?
Bai dace ba.
Bai dace ba.
Ya za a yi namiji ya miki abu yau, gobe ya miki, kullum ke cikin bani bani kike? Akan wanda ki bar shi on his own.
Ga yar bani bani, ga mai hannun dambe.
Ya tambaye ki. Yawwa, Ga mai hannun dambe. Ta ina haka zai yi? Ai sai ga kamar baki da mutunci, kina nuna miki halin tarbiyyar gidanku kenan. In ya miki abu on his own, akwai time da
Malama Maimuna, kin yi wani magana na barin katse ki in tambaye ki.
Ina jin ki.
Shin kin ce kin nuna ya nuna mata halin yan gidansu, ba kya ganin akwai wata macen da gidansu ba su koya mata haka ba, amma ita take ita ta sa in fa za a yi magana fa ki rinka tuna fa da ƙawayen gefe.
Eh, kai zaka siya ma kanka mutunci da daraja a gurin saurayi ko kuma a gurin miji.
Shi ne nace ki dinga tunawa da ƙawayen gefe, saboda wasu iyaye ba su koya ma 'ya'yansu saurayi yar ki rinka ce ma saurayin ki ya baki abu kaza, ya siya miki kaza ba.
Kin fahimce ni? Kwarai.
In za ki rinka magana wani ya kamata ki da ƙawayen 'yan gefe ne.
Ƙawayen gefe kuma?
Kwarai kuwa.
Su waye ƙawayen gefe?
Misali ni da ke yanzu mana soya ko ke kuna ƙawance, ke da Safiya kuna ƙawance, saurayin Safiya ya siya mata iPhone 17, sai ki zo Ita Safiya zo ta ce saboda saurayinta ya siya mata kaza, ai ke ma ki je, alhalin saurayinta da naki duk hannunsu ba ɗaya ba.
To ai ba
Ko fa yatsotsin mu ɗin nan fa ba suke ba ne.
ba ɗaya ba ne. To ai ba maganan kawaye da ko saurayi muke, muna maganan saurayi da budurwa ne. Ai bai kamata ba, bai kamata.
Eh, kin sako zancen cewa iyaye ne suka koya, shi yasa nake miki magana. In za ki rinka magana, ki rinka wannan, ki tuna da ƙawayen gefe.
A'a, shi saurayi nake magana, fassarar da zai miki kenan, zai ga kamar irin ɗabi'un gidanku kenan.
Idan kuma wani mai wanda ya san abin da yake yi ne, ba zai ce ɗabi'un gidanku ba.
Sosai, sosai.
Dole zai ce kin same shi daga wajen ƙawayenki ne. So idan ana
Kuma wanda yake son ka, maybe kafin ya zo ya tare ki ya ce yana son ki, ya riga ya san wane ne iyayenki, su waye suka haife ki, ya san tarbiyyan gidanki.
Idan iyayenki ba su da mutunci, ba zai taba zuwa neman ki ba.
So Tabbas.
Kwarai. Kuma idan ai ba lallai ba ne ya ce ko kawaye ba ne, zai dinga tunani ina kika samu irin wannan halin. Kuma in dai har wanda ke za ki da zuciya ɗaya, zai fuskance ki ya ce ki daina yawan tambaya na, bani bani, idan na yi niyya abu on my own zan baki. Kuma akwai time da zaki buɗa ki ce wa namiji kaza nake so, to dan da ya ga kin buɗa kin tambaye shi abu, ya san cewa eh fa lalle fa tana buƙatar wannan abu.
To
To ko shakka babu zai miki wannan abu.
Akwai kuma mazan da zaki gani baki tambaye su ba ma, ba yi miki suke ba, kuma bare kin tambaye su. Wani zaki ga ba
Sai a ce wannan makwaɗaiciya, ai mayyar kuɗi ce, kaza yi kaza.
Rashin tambaya.
Ah, Shi wannan kila a tsarin shi akwai wanda kafin ya aure ki shi zai ce bai ba mace kuɗi, sai dai kuma ya dan miki siyayya ya kawo, amma kuɗi ya ɗauka ya dunkule ya baki bai yi.
Amma malama Maimuna, idan muka dawo kan asasalin shi maudu'i namu da muke ɗauke da shi, shin mace ta fara neman namiji, idan misali mace idan ta fara cewa mace ta ga namiji tana son shi, tana mace in ta ga namiji tana son shi, ta gaya mishi, shin tana son sa ne tsantsa ko kuma irin tana tsoron ta rasa shi ne shi yasa yake ba su wannan daman nan da mace wasu matan in suka ga namiji suna so sai su tunkare shi su ce suna son shi?
Ba tsoro ba ne, kuma ba so ba ne.
To menene, kiyayya ne kenan?
Ba kiyayya ba ne, ƙauna ne.
To kin ce ba so ba.
So daban, ƙauna daban.
To na'am, bambance mana, da ni da masu kallo za mu so mu san me so me ƙauna.
To ai so karewa yake yi, shi kuma ƙauna fa dimin da'iman, ƙauna bai karewa. Shi kuma so ina son ka, kina so da na dan wani lokaci, amma shi ƙauna yana nan har tsufa, har illa masha Allah. Kuma duk mace da ta san kanta, har gobe ina kuma faɗi, wallahi mata masu kallon mu da sauraron mu su ji da kyau, idan kin san kanki, ki san irin namijin da zaki je ki fuskanta da sunan soyayya ko kuma aure. Kuma idan kika fuskance shi kika mishi maganan soyayya da kanki, to kar ki ɗau wani lokaci, kar ya wuce wata 1, wata 2 a yi auren nan. To in Allah ya da kuwa.
Yanzu yanzu fa sai Allah mai mana.
Ba yanzu yanzu na ce ba, ki ji abin da na ce ba.
Dangane da maganan
Kin ce wata ɗaya.
Kar ya ɗau lokaci. Kar ya ɗau lokaci.
Kin ce wata ɗaya, wata 2. Shi yasa na ce miki yanzu yanzu fa sai
Yes, kar ya ɗau lokaci. Kin san me Allah zai yi a lokacin? Tunda Allah ya riga ga niyyanta da ta fuskanta ta mishi magana.
To
Kin san me Allah zai yi kafin nan wata 1 zuwa wata 2? Babu wanda ya sani, sanin lillahi ai sai Allah.
Amma malama Maimuna, kamar nan zaki ga namiji shi yake son ki ma. Sai ki yi da shi, ki ta yi da shi, idan son Allah da Annabi ne yake miki, zaki ga wata 1, wata 2 ya zo gidanku, an yi magana, an yi komai.
An yi komai da komai,
Amma zaki ga soyayyan da an yi wajen shekara 1, shekara 2 ana tare.
Akan me zaki da namiji shekara shekara da shekara 2 kina soyayya da shi? Akan wani dalili? Wani irin soyayya kuke da shi? Wani irin fahimta ne ba ku fahimci juna ba ku zauna shekara 1, shekara 2? In na ba namiji, na daɗe na ba namiji soyayya wata 3, in baka fito ba, ka kama gaban kan kama gabana.
To idan kuma namiji kamar yana da wani uzurin da yake riƙe shi, kamar wani kin san
That is it.
Misali ce ko yana gini?
ana samun muhalli.
Yauwa.
Wani yana gini, baya so ya irin ko in ya aure ki bai gini ba, ya kama haya, ba zai iya ci gaba da biyan kuɗin haya nan ba.
Wannan idan ya zo- To wannan idan ya zo, wannan ba da ke zai yi ba, da magabata zai yi, ba da ke ba.
Wani yana da plan ko buri.
Wannan ba hurumin matar da zai aura ba. Zai je samu duk idan iya suka ce ka fito fa, me za ka ce? Sai ka je ka samu magabata ka ce a yanzu kai kana gini, dan Allah dan maka uzuri zuwa dan lokaci kaza kaza. To fine, to za su baka uzurin su maka wannan lokacin.
Sannan kuma dangane da topic ɗin da muke tattaunawa.
Za su baka wannan lokaci har zuwa wannan time da ka ba su. Idan wannan time din ya zo, still ka zo kala musu haka haka, to ai su iyayen sun san me suke yi. Ai abin da suka hango yaro ko ya hau saman dutse ba zai hange shi ba.
Amma wasu iyayen suna cewa za ki ga wasu mutane su tare bari mace iyaye ba a ce misali namiji ya ga mace yana son ta, za a ce ku tsaya ku fahimci juna. To shin kina gani kamar yadda kika yi magana, wata 1, wata 2, namiji da mace za su fahimci juna?
Kwarai kuwa, shakka babu.
Akwai waɗanda fa suke shafa shekaru ba sa fahimtar juna, ba sa taɓa fahimtar juna.
Ko a musulunci ko malamai kika tambaya, a ka'ida me wani irin fahimta ne za ki zauna da namiji da mace da namiji kuna fahimtar juna.
To wasu ma sun yi auren, malama.
To ni na ga wanda ba bai ƙasar, ni na ga wanda bai ƙasar, yana wani ƙasa daban suke soyayya, da haɗuwansu da soyayyan duka duka wata 3. Me za a ce ga
Amma akwai wasu ma'aurata za ki ga an yi aure ana ta samun saɓani, za a ce sai ki ji wasu suna cewa ai ba su fahimci juna ba ne.
Ba fahimtar juna ba.
To masu auren ma an ce ba su fahimci juna ba, ina ga shekara, wata 1, wata 2. To Ubangiji dai Allah ya sa mu dace, Allah ya zaɓa mana mazaje na gari. Idan na dawo kanki Malama Safiya, idan mace ta fara neman namiji, shin ko kuma in ce shin mace idan tana ta ga namiji tana so kuma daga baya zo yana wulaƙanta ta, shin wannan laifinta ne ko kuma laifin shi namijin?
No, laifinta ne, saboda ban ga ta yanda zai yi ya zama laifin shi ba. In kika duba tun daga fari, ba shi ya je ce yana son ta ba, ita ta ce tana son shi. To duk abin da ya mata ko kuma duk abin da ya biyo baya, Wannan ita ta gani, ita ta siya, kuma ya zama dole ta jure.
ita ta gani. So a wannan ɗinki kina ganin Mace, namiji ya fi daraja macen da shi da kansa ya kai kansa gare ta akan ita ta gan shi ta ce tana so.
Na'am. Na'am, duk namijin da yake son ki, yake ƙaunar ki, To wallahi ba ko bayan aure, idan har shi ya ce yana son ki kuma wannan son ya kai so, to zai dinga mutunta ki, zai mutunta kowa naki, kuma zai dinga ganin ki da daraja.
A yanda a yanda kika bayyana kanki. A'a, A yanda kika bayyana kanki a gurinsa, na sha gaya miki, a yanda kika bayyana kanki a gurinsa, a haka zai tafiyatar da ke.
An Malama Maimuna, ban katse ki ba. Dangane da fannin magana da ke yi, za ka iya ganin namiji kana son shi, bai zama dole sai ka je ka yi approaching din shi ka gaya mishi kana son shi ba. Akwai ways a wannan zamanin da za ka bi ka fahimtar da mutum irin yana son ka, kamar irin ka dinga kyautata ma mutum idan kuna close da shi. Dole akwai abin da zai sa ki ji kina son shi.
Inda irin wannan zaki zaki shekaru kina yi, shi bai san kina yi ba.
To in kika ga wannan abubuwan bai janyo hankalin shi gare ki, bai fahimci cewa yana son ki ba, to wallahi baya son ki.
Zaki shekaru kina yi, bai san kina yi ba.
To me yasa kika ce hakan?
Saboda na gani.
To baya son ta kenan.
Saboda na ga Saboda na gani shi yana ganin kamar kina mishi ne kawai saboda kyautatawa ko kuma yan uwantaka. Ba zai taba tunanin cewa wani bai gane cewa a'a, saboda a'a, wata tana so na fa ko dai wani abu, zai taba fahimta ba. Sai da in an je an gaya mishi, ce to ai shi bai taba sani ba, shi yana ganin kamar saboda yan uwantaka da kuma musulunci ya haɗa su, haka shi zai fassara a nashi. Ba kowa ba ne yake da wannan fahimta da wuri ba.
To idan ni kuma irin wannan magana naki, zan ce to akwai wacce yake so a gefe, shi yasa ya kasa fahimtar ita wannan me take ciki.
Tabbas.
A'a, ba wai wacce yake so a gefe ba. Akwai mazan da naturally haka suke, kuma na gani ba shi da budurwa ko ɗaya, amma
To amma
Ok, kuma ke ga ne ba jiyo ba kenan.
kawai Ni ba gano bace, kuma ni ba jiyo bace.
To kin ce kuma kin gani.
Yawwa. Yawa, eh, wannan din ba wanda na gani ba.
To ke ga ce.
Wallahi malama shida kar ki ina zaman zamana.
To amma kin san me, akwai wani zaki ga abokin aiki ki ne a wurin aiki, kuna zama da shi normal lafiya. Irin daga baya kuma bayan wasu lokuta sai ki ji kina son shi. To bayan kin fahimci kina son shi, sai ki zo irin ki canja ɗabi'u, irin abin da ba kya yi. Kamar idan na zo wannan front desk ne, kullum ina wuce akan ce ina kwana, ina wuni, ina gajiya, in wuce. Sai kuma daga baya shi yana da hankali, sai ya ga yarinyar nan kwana biyu ta canja, in ta zo sai ta tsaya a teburi na mun gaisa sosai kafin za ta wuce. Ko kuma irin daga yanayin ɗaukan wankan ki, kwalliyan da kike, zaki koma kina yin fiye da wanda kike yi a baya.
Ba daga wanka ba, malama Safiya.
Ko daga irin kyautatawa, wannan abokin aiki na sai a bari in siya in bashi. Shi zai ya kamata ya zauna yi tunani, to amma yarinyar nan me yasa take min wannan abin yanzu, dan da ba ta min. To kin ga idan har ya fahimci hakan, zai zauna ya ba ma kanshi amsa cewa kamar in na fahimta yarinyar nan so na take. To idan kuma yana idan har yana son ki, zai iya amincewa, zai zo ya sanar da ki.
Malama Safiya, Ban tare numfashinki ba. Irin wannan yadda kike faɗan nan ya sha cutar da mata so tari a cikin al'umma. Kin fahimta? Ya ki ga mace tana kyautata wa namiji, ta siyo abu ta kawo mishi kamar gift haka ko present, ko ta mishi girki, ta yi ta bincike wani abinci ne ya fi so, sai ta dafa ta kawo mai. Amma duk wannan ba shi ne ke sa ɗa namiji ya fahimta kina son shi ba. In ba kin zo kin furta mai ba da sunan kina son shi. Kuma idan ma ba shi da halin ƙwarai, idan yana da abokanai waɗanda suka san ki, za ta mishi, kai gaskiya wannan ya taɓa ta ce tana son ka, a gaskiya ka san halinta kuwa, ai kaza kaza ne, tana da kaza. To daga nan in ma yana da wani mugun nufi a zuciyar shi, yanda ake maganan ki dole zai canza, tunda shi Allah ya ba zalimin bawansa ba ne, kuma Allah ya ga zuciyanki.
Tabbas hakan da kika faɗi yana kasancewa kuma yana ƙin kasancewa, because wani mace ta nuna tana son shi.
Abokanayen shi za su ba shi shawara, kai, a wannan zamanin fa duk macen da za ta zo ta ce tana son ka, ba ƙaramin irin juriya ta yi ba. But amma shi zai opportunity dalla ta shi ƙyale ta.
Wanda bai san kanshi ba kenan, Malama Safiya.
Duk yana yiwuwa.
Wanda bai san kanshi ba.
Ko kuma ya ce, kai, dama wannan yare ina da plan a kanta, ko kuma dama babanta mai kuɗi ne, zan using wannan opportunity yanzu in samu wani abun daga gare ta kafin nan in zubar da ita. Dama ka san ai akwai wance da nake so. So sai in samu kuɗi, sai daga nan zai samu kuɗin, maybe kuɗin da shi yake hari wannan dukiyan.
Dama ga shi wasu mazan ba su zubar da mace. Kamar yadda ake cewa Wasu matan suna da kwaɗayi, haka zalika su ma akwai maza makwaɗaita.
Samu ya gina kanshi. Mazan ma suna da
Auren jari kenan.
Auren jari.
To Allah dai ya sa mu dace, Allah ya shige mana gaba.
Amin summa amin, amin summa.
To a gurguje, Malama Maimuna, wani shawara kike da shi ga mata waɗanda 'yan uwanmu mata waɗanda idan suka ga waɗanda zuciyarsu ya aminta da su suna so, shi wani shawara kike da shi zuwa gare su?
Eh to, shawaran da dai zan ba 'yan uwana mata, saboda ciwon ya mace ne ya mace ne. Idan kin ga namiji kina son shi, ki san kanki kafin nan ki fara tunkaransa. Yes.
Hallau dai kina nan dai akan bakanki, a tunkara namiji kawai a wuce wurin. To Allah ya sa dai ke ma kika ga wani kina so su zaki iya tunkarar
Yes, kuma ai zan san kaina kafin in tunkare shi, saboda ba kowane namiji ba da kika gan shi kina so ki je ki same shi ki ce ai wani ina son ka.
Zaki san kanki ko kuma zaki san yanayin shi tukuna, ɗabi'unsa kafin?
Ki san kanki, ki san kanki tukunna.
Okay, a yanzu to ke baki san kanki ba kenan, Malama Maimuna?
Baki fahimci Hausa na ba. Ki fara sanin kanki.
To, ni da masu ki mana warka warka da ni da masu kallo.
Abun da ce ki fara sanin kanki, saboda idan kika je kika fuskance shi, irin approaching da zaki mai, yanda zaki present din kanki a wajensa.
Haka zalika sai ki san yadda zaki zai zai wannan ɗinki.
Sannan kuma ki san irin namijin da zaki je ki fuskanta da sunan so ko ƙauna. Idan na fuskanci wani fa na ce ina son sa, akwai wasu wanda suke dan fahimtar zuciyar mutum, wanda daga sun faɗa maka magana kafin ka ba da ansa sun san abin da zai fito daga cikin zuciyarka. Wannan kuma baiwa ne. Akwai wanda suke da wannan basira. So sai ki tunani, idan na ce wani ina son shi, wani irin amsa zai bani, wani irin karɓa zai min.
To a gurguje kuma wani shawara zaki ba su maza waɗanda mata suka ji suna son su kuma suna tunkaran su?
To ga maza dai wanda mata suke tunkara da sunan so ko aure, su dinga girmama kowace mace da ta tunkare ka da sunan so.
Ta zama jaruma.
Yes, ta zama jaruma sosai, saboda ba ƙaramin dakewa ta yi har ta iya furta maka kalman so daga bakinta ba. So ya kamata irin wa'annan matan ma martabansu da kimansu ma daban ne.
Na'am. Saboda na ga Malam Aminu na ce ina so ko?
Ni fa na ga Malam Rashidu na ce ina son shi ba. Saboda haka sai ku dage ku riƙe wa'annan matan ba. Kuma ba ma mace da ta ce tana son ka ba, in dai har mata ka ije a cikin gida, ka daraja ta. Ita mace abun tattali ne. Ka daraja ta, ka kula da ita, wanda ko da a ce kun jera shekaru da dama, idan kana kula da ita, in an ce ga 'ya'yan da ta haifa maka, wani ma ba zai yadda ba. Saboda me? Kulawa ce, ba wani abu ba ne. Ko da a ce baka da komai, dan rufe asiri da Allah ya baka, kana kula da ita, sai ka ga Allah yana wa dukiyar naka albarka, yana da bunƙasa.
To a gurguje, Malama Safiya, wani shawara kike da shi ga mata waɗanda idan suka ga namiji suna so?
So ni shawara na ga mata, 'yan mata masu tasowa da za su ga saurayi suna so, ko da a makaranta, a wurin aiki ko a wani waje. So gaskiya ni shawaran da zan ba su, idan kin ga namiji kina son shi, ki daure ma zuciyanki, ki bar shi ma ranki, ki roki Allah.
Idan miki zaɓi na gari, idan har shi ne na gari, to Allah zai saisaita
Allah ya karkato da zuciyan shi a kanki. Saboda hakan zai fi kawo miki respect, ko da a ce bayan shi hankalin shi ya karkato girmamawa a wurin.
Da girmamawa kuma zai daraja ki. Na'am.
Su kuma maza masu tunanin cewa mace gwara ta ce tana son su ko wani abu, kamar ma babu masu ne a wannan zamani. Kamar yadda zaka tsaya kai expecting wai mace ta zo ta ce tana so na a wannan zamanin, saboda mu mata mun riga mun san me muke fuskanta idan muka ce muna son maza. To gaskiya ni ba kafin ma ki samu wacce za ta ce za ta je ta sanar da namiji tana son shi, aiki ne. Ba wai kuma dan ba ma ganin fa mazan da muke so bane. Da yawa muna gani, muna barin ma zuciyarmu ne saboda janyo ma kanka respect da kuma girma da mutunci.
Na'am. To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a yau.
A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ko kuma in ce ku ci gaba da kasancewa da tashar Kaftan TV domin ganin shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashida Adamu Muhammad da kuma abokiyar aiki na wato Maimunatu Musa, sa'an kuma da babban bakuwanmu wato Safiya Rabiu, muna cewa mu haɗa a wani shirin, sai an jima.